Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya tsawaita hutun da yake yi a birnin Farisa. Yanzu haka dai 'yan Najeriya sun fara kokawa kan yadda aka kafa kwamitin mutane takwas da za su shirya yadda za a yi ƙidayar al'umma da suka ce akwai lauje cikin naɗi a ciki.
A kafa kwamiti na wannan abin da zai kawo rahoto a ƙididdiga ta ƙasa wacce ta ginshiƙin da za a raba arzikin ƙasa, amma a yi mutum takwas, biyar Yarbawa, uku 'yan arewa, kuma ministocin da suke cikin 'yan arewa su shiru. Gaskiya akwai gyara.
Bayan da wasu gaggan 'yan siyasa a Kano suka ware ga tsagin tafiyar NNPP mai kayan marmari, tawagar su Kawu Sumaila sun ce a yanzu komai na iya faruwa domin tabbatar da samarwa da siyasa su mafita.
Na kalubalanci kowaye a inda muka fito ya zo ya gaya mana waye yi 1/3 na yaƙin neman zaɓen da muka yi a jihar Kano. Waye ya yi amfani da damar da duk yake da ita akan a zo a ci zaɓe. Duk wannan maganganun da ake yi, za a dawo, za mu koma a je a zauna a zuba zaɓen nan, a je a yi siyasa nan, babu sabo a ciki. Kowaye cikin shekara 35 a nan garin ake yin siyasa.
Gaba ce da jam'iyyar APC a Kanan ta ce matuƙar Kwankwaso da mutanensa suka shirya shiga jam'iyyar, ya zama wajibi su yi dubale ga shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da Abdullahi Umar Ganduje don yi musu wankan tsarki irin na siyasa.
Jam'iyyar mu ba ta dungun tsira ba ce ga barayi da marasa kirki da masu laifi. Ba za mu kare kowa ba, kowa za a bar shi a yi masa hukuncinsa. Domin ka ɓata mutum, ka ci mutuncin mutum, ka ce zaɓen sa hauka ne, ka ce min to ka da kuma za ka tafi da shi. To in dai ba gaya mutane ka gane mutum nan ba mahaukaci ba ne, ashe kai ne mahaukaci.
Sai ya ginda wa Tinubu sharaɗi, ya kori Ganduje, ya kori tsiya-tsiya, kuma ya kori wasu mutane da suke gindinsa wanda ba su da amfani a cikin rayuwar ɗan adam gaba ɗaya.
Sai mun jima dugu da ire-iren waɗanda suka ringa cin mutuncin Tinubu da shugabanninmu su shiga kafafen yaɗa labarai su ba da haƙuri, su apologizing, su nuna cewa abin da suka yi sharri ne da ƙage irin na 'yan siyasa da suke yi.
Duka ta cikin shirin Baje Haja na wannan lokaci. Masu sauraro, Assalamu alaikum. Aliyu Safiyan Alhassan ke farin cikin sake kasancewa da kuta cikin shirin Baje Haja. Shirin da ke tattaunawa kan al'amuran da suka shafi siyasar wannan ƙasa da kuma baiwa 'yan siyasar damar fayyace ra'ayoyinsu na ƙashin kansu bisa doro na doka. Al'umman Najeriya sun fara kokawa dangane da fitar da sunayen mutanen da za su jagoranci kidaya wanda gwamnatin Bola Ahmed Tinubu ta shirya aiwatarwa, bayan da tsarin da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari bai samu karbuwa ba daga wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Kwamiti ne na mutane takwas da aka kaddamar a ranar Larabar da ta gabata domin duba yadda za a samar da kuɗaɗe da kuma tsarin ƙidayar jama'a a Najeriya. Kuma kwamitin, wanda ke ƙarƙashin jagorancin ministan kasafin kuɗi da tsare-tsaren tattalin arziki, Sanata Atiku Bagudu, yana da mambobi biyar da suka fito daga yankin kudu maso yammacin wannan ƙasa. A wata sanarwa da mataimakin shugaban ƙasar kan yaɗa labarai Mr. Bayo Onanuga ya fitar, ya ce kwamitin da shugaban ma'aikatan fadar shugaban ƙasa Femi Gbajabiamila ya ƙaddamar a madadin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, an baiwa kwamitin makonni 3 ne ya miƙa rahoton aikin da aka ɗora masa. Shugabannin kwamitin dai sun haɗar da ministan kasafi da tsare-tsaren tattalin arziki wanda ya fito daga shiyar arewa maso yammacin Najeriya, sai sakataren kwamitin, wato dai shugaban hukumar kidaya ta ƙasa Honorable Nasir Isa Kwara, wanda ya fito daga yankin arewa ta tsakiya. Sauran mambobin kwamitin sun haɗar da ministan kuɗi da bunƙasa tattalin arziki Mr. Wale Edun, wanda ya fito daga yankin kudu maso yamma, sai ministan yaɗa labarai Muhammad Idris da ya fito daga yankin arewa ta tsakiya, sai kuma shugaban hukumar haraji ta ƙasa, wato dai Zacch Adedeji Adedeji, shi ma ya fito daga yankin kudu maso yamma. Darakta janar na kula da hukumar shaida ta ƙasa, wato dai Bisoyi Coker Odusote, yana daga cikin mambobin kwamitin da ya fito daga yankin kudu maso yammacin wannan ƙasa, sai kuma babban sakataren shugaban ƙasa Hakeem Muri-Okunola, wanda shi ma ya fito daga yankin kudu maso yamma, sai kuma babbar mataimakiyar shugaban ƙasa ta musamman kan harkokin mulki da ayyuka a ofishin shugaban ma'aikatan fadar gwamnati Mrs. Oyinade Nathan Marsh, wadda ta fito daga yankin kudu.
Maso yamma. Sai dai kwamitin ya samu rinjayen wakilai daga shiyar da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya fito, wanda hakan ke nuna akwai kuskunda dangane da ƙunshin kwamitin da aka kafa. Masu ruwa da tsaki sun nuna rashin jin daɗin su da yadda mambobin kwamitin ya kasance. Kuma Ifsa Bashir Hayatu Jantile na daga cikin mutanen da suke ganin akwai sake cikin wannan lamari.
Abin da ya faru ga wannan kwamiti da kafa na mutum takwas za su shirya da za a yi shirye-shiryen ƙidaya ta al'ummar Najeriya, wato census, akwai tashin hankali a ciki, akwai tsoratarwa, domin mai girma shugaban ƙasa Tinubu, ina ganin masu ba shawara ko shi ya rufe ƙofa ko sun rufe ƙofa, domin yin wani abu ake yi da dole sai mutane sun tunzura. Yanzu kamar harkar gyara harajin nan, ai kirikiri malamai da sarakuna da manyan arewa suka hago dokar harajin za ta cutar da arewa, aka yi ta bugawa ga abin da aka yi. Yanzu bari baka misali, yanzu an kaddamar da mutum takwas shekaran jiya na wanda za su kawo rahoto da za a haɗa sansan. To babban abin tashin hankali shine mataimakin shugaban ƙasa ina Najeriya, amma kwamitin sai aka sa Femi Gbajabiamila, chief of na shugaban ƙasa, ya ƙaddamar da kwamitin. Wannan dole ne 'yan arewa su tambayi kansu, shin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya zama safiya ta yadda ake faɗa ko ba a yi da shi gaskiya ne? To a aikace sai ga cewa to ai za ka iya gane cewa gaskiya ne a aikace, domin yana nan a Najeriya a zaune, shugaban ƙasa baya nan, amma an ɗauki aikin da nasa ne an ce wai chief of na shugaban ƙasa ya ƙaddamar. Na biyu, kwamitin da ƙaddamar na mutum takwas, mutum uku 'yan arewa, amma mutum biyar gaba ki ɗaya Yarbawa ne. Babu wakilin South South, kudu ta kudu, babu wakili daga North East, ɓangaren bare-bari da Fulani. To idan ka kalli composition ɗin, za ka ga cewa tun shekaru aru-aru waɗannan 'yan South West, 'yan ɓangaren Yarbawa, suna faɗa cewa ƙididdiga da ake ta ƙasa, mu a nan arewacin Najeriya muna rubutawa ne da 'ya'yanmu da tumakanmu da shanunmu, suna ganin ban fi su yawa ba. To idan ka kalli wannan composition ɗin, honorable, na a kafan kwamitin da zai kawo tsari, policy ne da za a gudanar da ƙididdiga, a ce mutum takwas amma biyar Yarbawa ne, akwai alamar tambaya. Kuma abin takaici, shi ministan wato kasafin kuɗi Atiku Bagudu da minista na information, na yaɗa labarai, Muhammad Idris, shi ɗan Neja ne, shi kuma ɗan Kebbi, suka yi shiru. Anya suna ƙaunar shugaban ƙasa, suna kuma ƙaunar arewacin Najeriya, sannan kuma suna ƙaunar gwamnatin? Ai ya kamata suna ganin wannan su gaya shugaban ƙasa cewa ranka yaɗe, akwai gyara. Dalili wannan abin bai ba. Yarbawa guda biyar, 'yan arewa uku, ko ba Iyamurai, ba 'yan kudu kudu, sannan ko ba 'yan arewa maso gabas, amma sun yi shiru saboda idan jifa ya wuce kansa ya faɗa kan kowa. Wannan abun ya fara taking dimension, ya fara ɗaukar wani abu, domin abu ya fito ƙarara. Mataimakin shugaban ƙasa ina nan an hana shi gudanar da kwamitin mai ƙarfi irin wannan, an sa Femi ya gabatar, sannan an yi kwamiti na mutum takwas, biyar Yarbawa, uku 'yan arewa. Wannan akwai tashin hankali. Duk ina kira ga shugabanninmu na arewa da sarakuna da malaman addini da 'yan siyasa da 'yan boko, yadda aka fito aka nuna ba a yadda ba akan dokar haraji, mai girma kuma shugaban ƙasa Tinubu ya yadda ya nutsu ya ga cewa akwai matsala, ya yadda aka gyara. To wannan ma ya kamata a tashi tsaye, domin an bari ba a san abin da suka ɓoye ba. Lallai lallai ko ba wani abu, to yin abun ya sa a sa alamar tambaya, shin me ake so a yi? Dalilin maganganu suke a baya a kafa kwamiti na wannan abin da zai kawo rahoto a za a ƙididdiga ta ƙasa wacce ta ginshikin da za a raba arzikin ƙasa, amma a yi mutum takwas, biyar Yarbawa, uku 'yan arewa, kuma ministocin da suke cikin 'yan arewa su shiru. Gaskiya akwai gyara, ya kamata ku tashi ku gyara.
Alhaji Bashir Hayatu Jantile kenan, guda cikin masu kare demokuraɗiyya a Najeriya. Lamarin siyasa a wannan ƙasa na ci gaba da tafiya, musamman ganin yadda kakar zaɓen shekarar 2027 na ci gaba da tunkarowa, da kowane ɓangare na ƙoƙari ganin ya samu galaba kan abokin birminsa. Abin da ya fi ɗaukar hankali shine irin raɗe-raɗin da ake yaɗawa cewar tsohon gwamnan jihar Kano, madugun ɗariƙar Kwankwasiyya, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, na ƙoƙarin komawa jam'iyyar APC, batun da wasu ke ganin dukkan warja ce ga masu cewar suna da kishin talakan da ake mulka. A jihar Kano dai tuni jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Abbas ta gudanar da taron manema labarai, inda ya bayyana cewar APC ba za ta ba wa kowa mafaka, musamman waɗanda EFCC da ICPC ke neman su ruwa a jalla ba.
Ya ƙara da cewar duk mai son komawa jam'iyyar APC ya zama wajibi sai ya ba wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da mataimakinsa da kuma shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Abdullahi Umar Ganduje haƙuri sakamakon ɓatanci da ya yi musu kuma ya yi wa jam'iyyar APC. Cikin martani kenan da yake mayarwa da tsohon gwamnan jihar Kano, Sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Kuma muna da labari a cewa jagoran jam'iyyar NNPP wanda aka kora daga cikin jam'iyyar suna shirye-shirye ko suna sha'awa ko suna buƙatar shigowa jam'iyyar mu ta APC mai daraja. Wannan abu ne mai kyau, kuma muna farin ciki, kuma muna murna da wannan tsari. Kuma dama shine tsarin da shugaban ƙasa da jam'iyyar mu ta ɗauko cewa a shigo, duk mai buƙatar shigowa jam'iyya a buɗa masa ya shigo cikin jam'iyya don ci gaban jam'iyya, kuma haka tsarin mulkin ya shimfiɗa. Amma ina so in amfani da wannan dama in sanar da jama'a na kowace irin jam'iyya, duk mai son shigowa jam'iyyar mu, ƙofar mu a buɗe take. Kuma tuni mun umarci ofisoshinmu na mazaɓu da ƙananan hukumomi su fito da rijistar jam'iyya don su ɗauki sunayen masu sha'awar shiga jam'iyyarmu. Haka kuma muna tabbatar da shugabanninmu na jam'iyya cewa har yanzu su ne shugabanni, kuma za su gaba da shugabanci kamar yadda aka zaɓe su shekaru da adadin lokacin da aka zaɓe su. Haka kuma duk mai sha'awar shiga takara a jam'iyyarmu, ko na mulki ko na jam'iyya, jam'iyyarmu a shirye take kowaye. Kuma a cikin jam'iyyar ba dan mowa ba dan ruwa, za a biya kowa dama ya shiga takara, tsaya ya nemi abin da yake so. In jama'a sun bashi ya ɗauka, ba maganar naɗi a cikin jam'iyyarmu. Haka kuma muna da labarin wasu suna so shigo jam'iyyarmu saboda buƙatar kansu, ko saboda sun ɓata sunansu, ko sun lalata siyasarsu, ko a ƙasa ko a jihar Kano, ko kuma an kama su da wasu badaƙaloli wanda hukumomi irin EFCC da ICPC suna neman su, suna zaton za su samu madogara a jam'iyyarmu. To muna so mu gaya musu jam'iyyarmu ba tudun mun tsira ba ce ga barayi da marasa kirki da masu laifi. Ba za mu kare kowa ba, kowa za a bar shi a yi masa hukuncinsa kamar yadda ya kamata ko kamar yadda yake. Kuma kira ga mutane da suka ci mutunci shugabanninmu, kamar shugaban ƙasa, kamar mataimakinsa, muna kira gare su su fito a fili su ba da haƙuri, su nuna kuskurensu. Domin ka ɓata mutum, ka ci mutuncin mutum, ka ce ba mutumin kirki ba ne, ka ce zaɓensa hauka ne, ka ce mi, to ka da kuma za ka tafi da shi. A'a, to inda ba gaya mutane ka gane mutumin nan ba mahaukaci ba ne, ashe kai ne mahaukaci. To ya za a yi tafiya kenan? Ma kai ma ka dawo ka bi mahaukaci, ko kuma kai ne mahaukacin da ka zaɓe shi. Saboda haka muna kira ga duk da babba da ƙarami, duk wanda ya san ya yi magana mara daɗi, ya yi shaidi, ya yi jamhuriya, ya kamata ya fito ya karyata kansa ko ya gyara abin da ya faɗa, ko ya gaya duniya yanzu ya gane watakila da rashin fahimta ne. Duk wanda ya yi wannan zai sa mu zo mu ci gaba da tafiya a mutunta juna da girmama juna.
Honorable Abdullahi Abbas kenan, shugaban jam'iyyar APC na jihar Kano. Sai dai kuma wannan na faruwa, tawagar Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila sun gudanar da wani taro don tattauna makomar siyasar su, musamman wasu daga cikin ahalin siyasar NNPP da APC da suka ga lokaci yayi da ya kamata su dunkule guri guda don nema wa kansu mafita a siyasance kamar yadda da ambata. Zaman ya zo ne bayan ganawa da shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Ganduje da Sanata Kawu Sumaila da Kabir Alhassan Rurum suka yi a Abuja, wanda ake ganin suna dab da tsallaka titi zuwa jam'iyyar APC. Zaman dai ya ƙunshi Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila da Honorable Kabiru Alhassan Rurum, sai kuma Honorable Abdullahi Sani Rogo da Honorable Sha'aban Ibrahim Sharaɗa, sai Honorable Badamasi Ayuba da Honorable Abdullahi.
Assalamu alaikum ɗaukacin jama'a. Muna murnar haɗuwa da ku a wannan babbar cibiya tamu wacce take haɗawa da kuma sarrafa magunguna bisa koyarwa addinin Musulunci mai suna Murjan.
Binciken da cibiyar mu ta Murjan ta yi ya gano mana cewa da yawan matsalolin da ke damun al'umma, wanda ya haɗa da ciwon mara, yawan mantuwa, ciwon kai, bugun zuciya, zafin jiki da na tafin hannu da tafin kafa. Duk hakan ya faru ne daga illolin da istimna yake haifarwa. Ga masu aure yana haifar musu rashin gamsarwa da kuma saurin inzali, wanda hakan yakan janyo rashin jituwa a tsakanin ma'aurata.
Duba da wannan dalili ne isa cibiyar mu ta Murjan muka yi amfani da hikima da baiwa Da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bamu. Na haɗa sahihan magunguna wanda wannan maganin zai fitar da dukkanin illolin da ya haifar a jikin ɗan adam, wanda zai magance maka dukkanin illaruran da istimna'i yake jawo maka.
Har wa yau duk a cikin cibiyar mu ta Marjan muna ba da maganin saukan jini. Masu lalurar sun kira mu, mun ba su magani kuma sun samu sauƙi cikin izinin Ubangiji.
Muna sake tunasar da al'umma, musamman waɗanda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya jarrabe su da larura. Allah ya sanar da mu sanin ilimin itatuwa ta hanyar da za a yi amfani da su a sha warke da izinin Allah. Cibiyar Murjan shakundum ce wajen bayar da maganin cutar HIV, wanda wannan magani yake kashe ƙwayoyin cutar da zarar an yi amfani da magungunan. Sannan muna ba da maganin ciwon sanyi, sikila, hawan jini da kuma hanta. Idan Allah Ubangiji ya yassare mana, in Allah ya so za a sha a warke.
Muna ba da taimakon maganin typhoid, malaria, rikicin al'ada na mata, infection da ma dukkan wani matsala da ke damun ku. Insha Allah za mu yi duba akan damuwar ku mu ɗaura ku akan magani. Ga wanda suke so su ziyarce mu, muna nan cikin garin Kano, Tukuntawa Junction ɗin gidan maza, Kadimi Plaza, saman Beni, shago mai namba 10, ma'ana 10B.
Sai Honorable Badamasi Ayuba da Honorable Abdullahi Baffa Bichi, sai Muhammad Ibrahim Duggol da Honorable Abbas Sani Abbas, sai Honorable Zubairu Hamza Masu, sai Honorable Aliyu Abubakar Bullet da kuma Barista Awal Muhammad Ƙofa. Inda Sanata Kawu Sumaila ya bayyana su ne suka yi wa Kwankwasiya halacci kuma suka bauta mata, amma daga baya ake ƙoƙarin banzantar da su, a don haka ba za ta saɓu ba wai bindiga a ruwa.
To wannan maganganu mun bar lokaci da a ƙarasa shi, amma ina so na yi wata magana. Duk cikinmu nan babu sabo a karɓar certificate of return. Ƙuri'un nan da aka yi zaɓe suna nan. Hasali ma na rubuta wa hukumar zaɓe ta ƙasa ta ba mu sakamakon zaɓen nan. Ni dai na sani a local government 15 da aka yi zaɓe a wannan 2023, ƙuri'a ta ka je ka duba ta da sauran 'yan takarar da muka shiga da su, musamman na shugaban ƙasa. Za ka iya gaya wa kanka cewa waye ya ba da gudunmawa ne a wannan yanki. Kuma duk ɗan takarar majalisar tarayya da yake nan gurin a tsaye, ka je ka duba ƙuri'arsa a wannan ranar ka ga nawa ce nawa ce ɗayan. In kuma ka ce ni kenan kana so ka ce min Dr. Baffa bai ba da gudunmawa ba a wannan abin da ake ciki, ko za ka ce min Injiniya Dubal da ya daina ma abin da yake gabaki ɗaya shekara da shekaru ije aka yi tare da shi, ko kuwa Abbas Sani Abbas duk inda aka fita yaƙin neman zaɓe yana gaban motar gwamna, ko kuma za ka iya ce min Zubairu Hamza masu wanda Zubairun gashi nan da yake nan gurin a wancan zaɓen ya kayar da ƙuri'a 8,000, wannan ma ya sake kayarwa da ƙuri'a 8,000. Ƙuri'a ba ta ƙarya. Ko kuwa Malam Abdullahi Sani Rogo za ka iya gaya min wanda shine ya tsaya takarar sanata a wancan lokacin 2019, ko shi Kabiru Alhassan wanda ya tsaya wancan zaɓen ya ci na House of Rep a local government ɗin nan uku, yanzu ma ya sake tsayawa ya ci. Ko su duk waɗannan da muke yin wannan harkokin tare da su zaka iya faɗa. Idan ka ji mutum ya fara irin wannan magana, in ba shi da hujja to fa sai kuma hauka ja. Daga lokacin da ka ji mutum ya kama zage-zage yana ta maganganu, to fa ya zama ba shi da hujja. Shin bayan an ba mu takara, zuwa muka yi Abuja muka zauna, ko kuma a gida muka zauna, ko ko fita muka yi muka yi yaƙin neman zaɓe? Na kalubalanci kowaye a inda muka fito ya zo ya gaya mana waye yi 1/3 na yaƙin neman zaɓen da muka yi a jihar Kano, waye ya yi amfani da damar da yake da ita akan a zo a ci zaɓe. Ko nan da aka zo ana ƙoƙarin kasa faɗar sakamako yadda ka gan mun nan haka, Baffa yana kwamanda a ciki, ni ina kwamanda a waje, ga Kabiru, dukkaninmu a mota ɗaya muka je wajen nan har sai da aka zo aka faɗi sakamakon nan. Ko lokacin da aka je kotu ne babu mu a lokacin. Duk masu irin wannan maganar, in ka ce masu zo su yi wannan maganar, ba za su iya yi ba. Kuma ina tabbatar maka wanda duk zai zo ya ce wai an bani takara, ni shekara 20 ba ma tare da wannan tsarin nasu. Rana guda aka ce an baka takara, anya kana jin banza tana kai zomo kasuwa? Idan mutum yana so kujera ce fa ta sanata, shin wa yafi karfinta da ba zai iya zuwa ya je shi ya tsaya ba? Duk wannan maganganun da ake yi, za a dawo, za mu koma a je a zauna a zuba zaɓen nan, a je a yi siyasan nan, babu sabo a cikinta. Kowaye cikin shekara 35 a nan garin ake yin siyasa ya san muna yi. Saboda haka mu ra'ayi ne, abin da muke kallon zai fi mana alkhairi da mutanenmu, cikin yardar Ubangiji shi zamu je, ba wanda muke neman tashi hankali da shi.
Sanata Suleiman Abdurrahman Kawu Sumaila kenan bangon gabas, sanatan Kano ta Kudu.
Sai dai kuma kamar yadda kuka ji tun a baya, jam'iyyar APC a Kano ta yi taro na musamman inda ta bayyana ba za su bari wasu su shigo jam'iyyar su lalata tsarin da suke kai ba. Wataƙila hakan ce ta sanya Adamu Abdullahi Karkasara, mataimaki na musamman ga Sanata Barau I Jibrin kan yaɗa labarai, ke cewar sun gamsu da wannan matsaya da jam'iyyar APC ta fitar.
Hakika wannan al'amari da jam'iyyar mu ta a wannan rana na press conference da shugabancin jam'iyya ya ƙarƙashin Abdullahi Abbas, wallahi mun ji daɗi matuƙa, kuma ya kwantar da hankalin dukkanin ɗan jam'iyyar APC, domin jam'iyyar APC ta yi tsari mai kyau, ta nuna ta san kanta, jam'iyya ce wadda take da tsare-tsaren ta. Mutum ba zai fake ya je EFCC tana neman sa ko ya aikata laifi ko kuma ya saba wa mutane, sun samu gwamnati a jiharsa sun lalata kasuwanci, sun lalata wannan, mutum ya fake ya shigo cikin jam'iyyar mu a ce zai zo ya yanda ya ga dama. Wannan ba zai yi ba. Jam'iyya ta ba da umarni tun daga matakin matsa, mutum duk girman sa in zai shigo ya koma mazaɓarsa, yanki rijista wajen shugaban mazaɓarsa. Kuma duk waɗanda suke so su shigo cikin tsarin jam'iyya, ba wani mutum da za a zo a fifita wai a baka wani percentage ko kuma a ɗebi shugabanci a baka ko a rusa shugabanci. Shugabanninmu shugabanninmu ne. Jam'iyyar mu ta gini tana ƙanshin ɗan goma. Abubuwan da kuka yi mutanen Kano suka gano cewa lalle gwamnatinmu da muka yi ta tafi gwamnati ce wanda ta tausaya 'yan kasuwa, bata ci zarafin kowa. Ku kun zo kun ruguza kowa, kun karya kasuwanci, kuma ku yi tunanin za ku zo a ɗauki wata dama a baku a cikin jam'iyya. Ba zai yi ba. In takara kake so kai a cikin jam'iyya, ko kai gwamna ne, tunda muna da na biyar a Najeriya, muna da shugaban jam'iyya, ba wani mutum wanda ya kai su girma a tsarin jam'iyya. Kowa ya shigo yana ƙarƙashin Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Kowa ya shigo, ko gwamna ne, kana ƙarƙashin Deputy Senate President, domin ya fi ka matsayi a ƙasa, kujerarsa gaba take da taka. Da haka kowa ya zo ya shigo tsarin jam'iyyar nan, amma abu tsari, abu doka, kowa ya zauna a muhallinsa, babu wanda za a fifita. Kuma wannan zage-zage da kuka yi na shugabanninmu, kuka ringa cin mutuncin su, sai mun jima dugu da ire-iren waɗanda suka ringa cin mutuncin Tinubu da shugabanninmu su shiga kafafen yaɗa labarai su ba da haƙuri, su apologizing, su nuna cewa abin da suka yi sharri ne da ƙage irin na 'yan siyasa da suke yi. Wannan za ta ba su dama in sun shigo jam'iyyar nan a ba su damammaki. Idan lokacin zaɓe ya, idan gwamna kake nema ko wata takara, ka zo ka nema ko ta jam'iyya, ba wanda zai hana kama. A yanzu a danna ɗan jam'iyya a baka wata dama ba zai yiwu ba.
Alhaji Adamu Abdullahi Karkasara kenan, jigo a siyasar jam'iyyar APC gidan Sanata Barau I Jibrin. Sai dai kuma yana wannan batu ne a lokacin da muka karɓi bakuncin Alkali Sunusi Abdullahi Dala. Ya ce dama sun san cewar shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya san nagartar Kwankwaso, shi ya sa ma yake ƙoƙarin yin auren siyasa da shi. A don haka masu ƙoƙarin cewar Kwankwaso ba zai shiga jam'iyyar APC ba ya kamata su canja tunani, su san cewar alƙiblar siyasar arewacin Najeriya da jihar Kano tana hannun Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso.
Shi Tinubu ya fahimci cewar ba shi da mafita yanzu a arewa, illa ba lallai yanzu ya rungumi ainihin mai girma Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, Madugu uban tafiya. Ina da kyau kam, ina da kyau mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso din ya tsaya ya fahimci wannan move kuma ya ba ta cikakkiyar amsa. Amma fa da sharaɗi, sai ya ginda wa Tinubu sharaɗi. Sharaɗin nan shine wanda ya kawo cikas a Najeriya ko wanda ya kawo cikas a arewa shine ainihin Ganduje, to ya kore shi daga APC. Ya kori Ganduje, ya kori tsiya-tsiya, kuma ya kori wasu mutane da suke gindinsa wanda ba su da amfani a cikin rayuwar ɗan adam gabaki ɗaya. Na gaya muku na ce Ganduje ne ya cutar da siyasa arewa. Da ba dan Ganduje ba, da yanzu Kwankwaso ne shugaban ƙasa 2023. Ai maganar Tinubu ma bai mata so ba. Wannan sarkan nan, wannan organization ɗin nan, wannan team up ɗin nan na Kwankwasiya da Kwankwaso ya gina shi kuma ya ɗore, kuma ya ɗora Ganduje a kansa don a samu ci gaba a Najeriya. 2015 ya ba shi takarar gwamna kuma ya tsaya masa ya zama gwamna. Wallahi da ba dan ya ci amanar Kwankwaso ba, da ba dan ya ci amanar Kwankwasiya ba, da yanzu Kwankwaso ne shugaban kasa. Ma'ana shine ina tabbatar muku, a ce Kwankwaso shekara 8 ina sanata a APC, jam'iyyarsa, shi ya kafa APC jam'iyyarsa, da ba dan ya ja tawagar gwamnoni biyar bare da sanatoci wajen guda 80 da shauransu, ai da ba APC ma yanzu. To Kwankwaso shine ruhin APC. To shikenan, a ce shekara 8 ina sanata, Ganduje shekara 8 a Kano a gwamna a matsayin mai biyayya ga Kwankwasiya. A tafi firamare din ku gani na 2023 a APC, Tinubu ko motsi ba zai ba. Ƙarfin da muka samu shekara 8 na Kano shi zai ba mu ƙarfin da za mu penetrating Northwest. APC ta ƙarfi a Northwest. A tafi firamare, delegate din Northwest a haɗu a Lagos ko wata eba it ko Kaduna ko Port Harcourt, ku gani idan Tinubu ya kai labari, Kwankwaso ne zai ci firamare.
Alƙali Sunusi Abdullahi Dala kenan, guda cikin ahalin siyasar jam'iyyar NNPP Kwankwasiyya. Sai dai yana barin fagen muka karɓi bakuncin Aminu Gurgu mai fulo daga jam'iyyar PDP, inda ya ce dole ne ya kai kora ga gwamnatin jihar Kano da jam'iyyar NNPP, bayan da ya ce sun gamsu gwamnatin Abba Kabir Yusuf ba ta gudanar da aikin sauke nauyin al'umma.
Ba a taɓa firgitacciyar gwamnati a jihar Kano wadda ta rusa dukiya al'ummar jihar Kano, ta cutar da ma'aikaci, ta cutar da mutanen gari, irin wannan gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Kwana-kwanan nan da ke Allah mai iko ne, Allah ya ƙure wannan gwamnatin gudu akan harkar ruwan sha. Sun siyo sababbin injina, waye ya mutu, waye ya farko. Yau ga masu sai da ruwa na tankuna, ana magana masu kawa ƙwaryar bindi za su yi ga yajin aiki bisa gazawa wannan dai gwamnatin ta makafi da ba sa ji ba sa gani ba. Kuma ƙwaryar birnin nan su suka fi ba wannan gwamnatin ƙuri'a wadda aka tabbatar da ita, suka ce su ji zaɓe. Ga 'yan fanshan nan, mai girma gwamna Abba ya kada salatin bakinsa na salatin annabi, ya ce daga 5,000 ya mai da su ₦20,000. Yau Abba kayi bulo ka taka, magana ka ta zama ta ara getso. Abba, ya kake haka ne? Har izuwa yanzu ba dan fanshan da ya ce wannan ya karɓi wannan kuɗi. Haka ma'aikaci ₦71,000 da kuke ta propaganda cewar an ƙara ma'aikata, ba wani ma'aikaci ko Isa ko Sani wanda wannan gwamnan ya amfana da ƙarin wannan albashi. Intelligence report ya sun gama bincike, babu. Dangane da rusa dukiya al'ummar jihar Kano, yau wanda tsohon gwamnan da ya tsuguna haife ta, yau za su ɗora sabon, shi ma ya rusa, yanzu za su ɗora. Na ga takardar KNUPDA, intelligence report ɗina sun ka za su ci gaba da rusa dukiyar al'ummar jihar Kano kai har wannan gwamnatin ta gama. Intelligence report ɗina ga tilin takardu a gabana dangane da badakala da san rai wanda suka cutar da al'ummar jihar Kano. Ɗaya bayan ɗaya za mu ci gaba da nuna al'ummar jihar Kano. Haka dangane da ɗaukan ma'aikata wanda suka cutar da shi, wanda shugaban gwamnatin da ya tsuguna haife ta. Saboda haka a baya ya ɗau ma'aikata 1000 youth. Saboda haka Malam Ibrahim Shekarau da ya zo take ɗauki mutum ma'aikaci mutum 8,000. Saboda haka cutar da aka yi musu na datse albashi, Malam ya ce a yi arrears, a biya su abin da aka yanka, wanda shugaban gwamnatin da ya tsuguna a haife ta dama aikinsa kenan, datsan kuɗin ma'aikaci, baƙin ciki, rusa dukiyar al'umma. Yau ga su ta kata madobi, tsofaffin kansaloli da aka yi musu kanzan baka, yau ana jalla kujalla da su. Alhaji Kata da sabon gini wanda ya bi maslaha ɗan Najeriya da jihar Kano ita ce jam'iyyar PDP.
Aminu Gurgu mai fulo kenan daga imanin siyasar jam'iyyar PDP gidan Sardaunan Kano Malam Ibrahim Shekarau, wanda da kalamansa za mu ja labulan shirin a daidai wannan lokaci. A madadin abokanan aiki Ibrahim Isaac ɗan uwa Rano da Aminu Yahaya Tudun Wada, ni kuma da na shirya na gabatar Aliyu Safiyan Alhassan nake cewa mu huta lafiya.